Shine sarkin zuciyanki. Babu ruwanki da wani gwamnan. Ina ruwanki? Gwamnan Bauchi, shi gwamnan Bauchi ne. Eh, matar shi daban. Ke ma mijinki shine gwamnan ki. Ko ba ka ba ne? To me yasa muke yin abin da muke? Mu muna so mu zama mata na gari, amma ba mu zama dalilin da za mu zama mata na gari ba. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, babanta multi billionaire, ba millionaire ba, multi billionaire ne Sayyidina Abubakar. Multi billionaire ne Sayyidina Abubakar. Amma tana ba da labari, akwai lokacin da zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata 3 zuwa 4, daga dabino sai ruwa suke sha. Ta gaya ma duniya babanta is capable ta je gidan ta karɓo abinci, ta je. A gaya miki ƙarshen ƙololuwa, Ummul Muminina Anana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sai da aka mata kazafi na zina, Allah ne ya wanke ta. Allah ne ya wanke ta, ba mata ba. So wannan ya nuna miki cewa ke ma baki fi ƙarfi ba. Haka ne ko haka ne? So things like that. Abin da ya kamata mu sani shine a rayuwa, kar ki riga zuwa inda za a manna miki misa, don ke ba wani ayan da zai so ya wanke ki. Akwai wani ayan da zai wanke ki ne? Kin je asibiti, kin je kasuwa, be plain. Ki je kasuwa ki plain. Sannu malam, ina gajiya, lafiya, nawa ne wannan? Kaza kaza. Ke ina yini malam, ina gajiya, ni kuma na zo wucewa. Sai wannan ba mamun Maimuna ba, ba ka ba ne? Ha, ina yini ba, ina gajiya, kina taka, kina taka, kina taka. A'a, to nawa ne wannan? Kaza kaza. Wannan muryar naki da kiyaka sai ya ji daɗi kawai. Sai ba gobe kuma sai ki zace ai abin da nake masa shine sai masa murya mai daɗi, har kina faɗa, har kina faɗa, sai ki je ki karɓa. Ki je plain. Ba hana mata shiga kasuwa ba, amma da wani riga kike shiga, da wata sutura ke, da wani irin siga kike shiga kasuwar, ya kike communication a kasuwa, ya yake communication? Yaran mu ƙanana sun iya. Sai ki ga yarinyar mu za ta tafi makaranta yanzu, kina nan uwa kina kallon ta ta je makaranta. Wayannan duk mata yara ne ma, ni ban ga wata babba nan ba ma fa. To sai dai ɗaya ko to wannan anti Allah. To da yanzu zaki je kunne zaki sa ba manne dan kunne yake sa ba. Kizo kin isa ki kizo zuwa gaba a secondary school, kin isa ki kizo zuwa gaba. Me yasa? Saboda kada fito da kyanki. Kwalli wanda baki isa ki sa ki je makaranta ba, kwalli baki isa wallahi. Kina zuwa a ganki normal student. Maza lokacin zaki ga an yi makaranta maza da mata, amma babu wanda zai iya wasan maza, saboda ku an riga cire miki sha'awa, an mai da ke normal. Ki san cewa karatu kika zo. A jera miki rules and regulation din makaranta. Amma in zaki tafi makaranta, uniform din ma an sa uniform riga da wando saboda ya zama miki mutunci. An matse shi, ta yi shirting din shi, ta yi fitted inda za a ga bayanta, ta sa hijabi zuwa nan, ta sa jambaki, ta sa eyelashes, ta yi waye waye, za je makaranta. Ana class, ana karatu a class, ana kallon malami. Ba abin da tafi kwarewa a ciki sai rubuta letter wa malamai. Abin da ta fi kwarewa kenan, rubuta letter wa malamai. Ina kika kai? To bai zama damuwa ba. Muna ganewa? Sai sa'an nan na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salihar mace ita ce ita wanda idan mijinta ya umarce ta za ta masa biyayya. Amma fa mu sani abin da bai saba wa Allah ba. Yanzu dan Allah, cikin rayuwar da muke ciki yanzu, matan aure, matan aure, matan aure, ina ta repeating, matan aure, zaki ga an kai ta gidan aure ana luwaɗi da ita. Wallahi saboda abin duniya. A kai ta gidan aure ana luwaɗi da ita. Na ga wacce ta kira ni, ta kira da one of this northern state, kira na ta yi, mijinta ya aure ta, ba za ta iya sadu ba, ba shi da lafiya, ba ya iya mu'amalar aure, he nemo wani ya zo ya sadu da ita. Wallahi tallahi. Ga ta ce min ga ta da ciki yanzu, wani ne yake zuwa ya sadu da ita, ga ciki ya zo. Matan aure. Muna ganewa? Umarni da ake nufi cewa ke kin san haila kazanta ne. Idan ya ce zai mu'amalan aure da ke da haila, hakkinsa ne ko na Allah? Mun yadda na Allah ne. Kika aure mijin da ya ce miki yau ni ba na son hijabin nan, ki cire ki lataye gyale, sai ki ce ni mijina baya son hijabi, gyale ki saki hijabi, na Allah ne ko nashi ne? Ko sai ki bi shi? Ba irin wannan biyayyan ake nufi ba. Muna ganewa? Ba biyayyan da zai je ya ce miki sa ku je swimming pool ga maza, sai ki je ki sa swimming trunk, kin kama da wani igiya ka kenan kin zaman London. Ba shi ne wayewan ba. A bar ki tsirara, ki wulaƙanta, ki zama abin tausayi, ba shi ne ba. Ko ba irin wannan ba ne? Shi ne irin wannan ne, ki wulaƙanta. Ba irin wannan biyayya ba. Ki masa biyayya akan abin da bai saba Allah da manzo sallallahu alaihi, shine biyayya da ake nufi. Ki masa biyayyan da bai saba Allah da manzo sallallahu alaihi, shine biyayyan da ake nufi kawai. Wannan biyayyan ake nufi, ba biyayyan sabo wa Ubangiji ba.
So shawarar da nake bamu shine ƴaƴanmu da zamu aurar da su, mu rika gaya musu. Yanzu ya wuce lokacin da zaki zo ki ce inda duniya ta kai yanzu, standard din duniya yanzu wallahi ya wuce inda ba za a koya wa yara sex education a gidansu ba. Musulunci ne ta fara koya mana sex education. Ku tambaye ni yaya. Kun ji na ce sex education, kuna kallo na. Musulunci ita ce addinin da ta fara koya mana sex education a gida. Yaya? Uwa ce ya kamata ta koya wa 'yarta sanin darajar al'aurarta, ta raba ta da zina, ta raba 'ya'yanta da luwaɗi, ta raba 'ya'yanta da masturbation, biya wa kansu bukata. Idan har kika yi wannan, sex education ne. Kin koya musu sex education, kin koya wa 'yarki me ake nufi da haila, za ta gyara jikinta. Ke ce malamarta ta farko da za ki gaya mata. Iskanci ne wannan? Idan iyayen da, Allah ya saka musu da alkhairi, ba ilimin ne da su ba, amma za a gaya miki haka kawai miji ya taba ki zaki ciki. Akwai ticoci masu kima irin su ma. Ana kira haka, duk wani namiji da kika sai ki dinga yin haka. Eh, a dole ai. Kina ganin namiji sai ki tattara hannu. Kina kasuwa kina haka haka, kar ya taba ki. Kina taba ki, kina jan baya. Haka za a kai ki gidan aure lafiya kalau. Haka ne ko baka bane? A kai ki da mutuncinki, a kai ki da kimarki, a kai ki da darajarki, lafiyarki kalau. Ko baka bane? Yanzu mun zo mu mun ce muna da ilimin addini da na zamani, amma ƴaƴanmu sai ki ga yarinya bazar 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 a can gurin jini, ƙawaye ne suke gaya mata abin da ba shine ba. Yau mun zo za mu aure da ƴaƴanmu, wai ƙawa ce. Ni ne nake jin abu a duniyar nan, ina jin abubuwa. Eh, ta ce mun wai har yanzu za a aure na bana jin sha'awa, bana ganin wani abu na fita ta gabana. Yara ne ba suke wannan taɗin, yara ne. Na ce to uban wa zai fita miki? Ana zuwa gaya mata, idan kamar kika ɗauki novel kina karanta, ƙawa ce ba take gaya mata, irin ƙawayen kenan. Ke kin ce ba za ki ja yarki jiki ba, to duniya ta karanta da ita aikin banza. Tsakanin da Allah, fi sabilillahi. So these are things we're supposed to concentrate, mu mai da hankali on this kind of issues. Yarinyar ta fara, ke ne idan kika je kika yi dan ilimin, salihan matar kenan, kin koyo ilimin da zaki karantar da 'ya'yanki. Shi yasa muke maganan addini. Kin zo wannan 'ya naki karantar da ita, karantar da ita in an zo za ta yi tsafta, ta sa sutura, za a je ta yi magana nitse, gaya mata ba a shan rake akan hanya, ba a cin cingom akan hanya, ba magana da maza anyhow, ba zama da maza anyhow, kaza kaza. Gaya mata duk irin wannan. Ina muke da wannan lokacin? Online ya ɗauke miki hankali. Online, you are there online, ya ɗauke miki hankali, kina ta faman online. To kin koya mata cewa in saurayi ya zo kina ta murna an bata kuɗi, kowane kuɗi aka bata ba za ki tambaye ta inda ta samu ba. Ta kawo babban waya ba ki tambaye ta ba, kuma kina son yarki a aure ta ta zama salihar mace. Ta yaya? Ta yaya? Irin wannan yarinyar ne in aka kai ta aure shine za ta bi umarnin mijinta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Za ta bi umarnin mijinta? Tsakani da Allah, wannan yarinyar za ta bi umarnin mijinta? Ina za ta bi? Kin koya mata son duniya, ta tafi gida da zimman sata kuɗi. Yarinyar ki ta je ga suna a makaranta, ku je ku gansu. Ku je ku gansu, ku je tertiary institution, ku je ku gansu a tertiary institution. Ku je ku gani. Ƴaƴanmu ne masu hijabi da muka su training. Ki je ki ga mace ta fara wanka tsirara a tsakiyar hostel. Ki je ki gani. Tsirara a tsakiyar hostel, ina kunyan yake? Maimakon wayannan 'yan kudun idan sun zo ta yi makota da ke, ki goya mata wannan hulk ɗin. Halayya na gari ta gani, ta san cewa ashe musulunci addini ne. Wata ta kira ni wata rana, wani ne ya haɗa da ita a majalisa, sai ta kira ni, ta ce min tana so ta musulunta. Ta ce amma abu ɗaya na damunta da musulunci. Ta ce ta je Dubai, ta zauna a Dubai, amma halin da ta gani ana yi a Dubai ba shi ake a Najeriya ba. Ku saurare ni da kyau. Halin da ta ga ana yi a Dubai ba halin da ta ga ana a Najeriya ba. Sai na ce mata, saboda ba ta jin Hausa, shi yasa muna yi da Turanci ne. Mana irin hali kika gana? Ta ce a Dubai suna, ko kai ba musulmi bane suna son ka. Ta nuna ta ce min ga su hijabanta, ga su waye waye waye. Ta ce tana son ta musulunta, amma sai ta tuna Najeriya, tunda ita ba 'yan Dubai. Ta ce da a Dubai ne ta musulunta tuntuni. Sai na ce, ta ce 'yan Najeriya nan idan suka ganka kai ba musulmi ba suna kyaman ka. 'Yan Najeriya nan sai su riga gaya maka maganganu da ba shi ne ba. Ta ce kuma sai ta ga kamar ana kakkashe mutane, ai ta kashe mutane, ana kashe mutane. Na dawo da hankalinta. Na ce mata ta gama? Ta ce ta gama. Na ce in every aspect of life, duk rayuwa mun sani akwai na mai kyau, akwai na mugu. Na ce mata shi yasa Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Ta ce eh, ta sani. Na ce a rayuwa dukkan mu nan, ta tambaye ta ce to me yasa ake cewa ake kashe mutane? Wayannan mutane, tana magana su Boko Haram da ake da waye ba, tana magana me yasa suke cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar? Sai na ce mata a society Christianity In an zo wannan society, babu masu cocin ƙarya wanda suke zuwa wurin mami wata ruwa su je su karɓo tsafi su zo suna cewa coci ne? Ta ce da yawa ma, da yawa. Na ce to haka ne. Ko ina akwai nagari, akwai mummuna. Haka ne. Na dinga mata, na dinga mata, na dinga mata, na dinga mata. Da in Allah da dai zan tafi Abuja ran Thursday, za mu je mu haɗu. Muna ganewa? Na dinga mata, na dinga mata, na ta ce eh, gaskiya ne. Ta samu nutsuwa. Sai na ce mata ni binciken da kika yi a musulunci ya min daɗi. Kusa abin da ya min daɗi? Da ta bata mutunta saboda wani namiji ba. Ba wani ne ya ce yana son ita, sha'awar addinin ya bata karan kanta, tana so ta musulunta saboda gobe idan danginsa suka tambaye ta game da addinin musulunci ta san me za ta faɗa. Haka ne ko ba ka ba ne? To ke baki da wannan. Kin zauna kawai dan kin tafi makaranta, kin je kin ga inyamara ta zo, ta zo kawai, ko kuma kin ga Bayarabe da ba musulma ba, ko wani yare da ba musulma ba ta zo, ki gaya musu how beautiful this religion is. Gaya musu addinin mu addinin zaman lafiya ne, addinin mutunci ne, addinin kima ne, addini mai son mutane ne. Gaya musu. Za a yi display, kina tana zuwa yau da gobe, tana yi zuwa yau da gobe, tana zuwa yau da gobe, sai ki ga ta yi sha'awar musuluncin, sai ta tabbatar da ashe abin da ake karantarwa akan musulunci na a ce kaza, ashe ba haka ba ne. Sai ki ga tana sha'awar musulunci. Mun gane wannan? So dole mu gyara attitude mu da karan kanmu, mu gyara ɗabi'unmu. Kina maganar salihan mace, salihan mace, kar ki ɗauka salihan mace wanda ta sa hijabi ne da niqabi take yawo a titi ita ne salihan mace. Attitude ɗinki, attitude ɗinki, dole halayyan ki zamanto na gari. Halayyan ki zama na gari dole. Wallahi gaskiya. Sannan in halayyan ki za su zama na gari, wallahi ba zai taɓa zama na gari ba sai kin haɗiye wannan fushin da nake faɗa. Muna ganewa? Sai kin yafe. An yi social media, an wata mata, wata yarinya ta fito, inda kun gani, kun gani, ta zazzage ni, ta ce ina ce mutane su yi me, su bi aure, su yi kaza, ta zazzage ni. Na rantse muku da Allah, ran da na gani na ce na yafe mata duniya da lahira. Wallahi ranan da na gani na ce na, kun san abin da ya sa? Yau a ce yarka ne ta yi irin wannan abin, abin tausayi ne. Abin tausayi ne. Ita gani take burgewa ne, amma ni tausayi ta ban. Dan ni uwa ce, ba zan so ƴata ta irin wannan abun ba. Wallahi ni uwa ce. So irin wannan bata isa, bata kai wanda zan yi fushi da ita ba. Bata kai ba wallahi, dan ni uwarta ne. That's just the plain truth. That's just the plain truth. So idan muna yin haka muna ganewa, baki san da ba yanzu an gani da fada. Baki san da baki nema ki san wace ce Juwairiya. Nema ki san wace ce wannan Juwairiyan, wace ce wannan Juwairiyan. Wataƙila akwai abin da zaki koyo a wannan Juwairiyan. Wannan shine rayuwa. Amma mu daina concluding duk abin. Kun ga wannan harshen? Wannan harshen? Wallahi mu daina concluding. Ni na ga wanda suke cewa ma ya zage ni, an je nan Central, bana manta, wata ne ta zo a Central, an ta ana program ina, yana tsayuwa na kallo. Kuna ganewa? An cika ana ta kallo. Sai ya fara cewa wannan yar iskan matan da kuke gani ko aure bata taba yi ba. Kuna gani? Ko aure bata taba yi ba. Kaza kaza. Da Allah ya tashi wanke ni sai ya kawo wanda ta sani. Ana shiga, ta kalle shi, ta kalle shi, ta ce waye ne bata taba aure? Wannan matan mana. Ke ta sa matan mutane, inda daɗi auren ta je ta zauna mana. Sai ta ce masa to ka ji tsoron Allah, za ku tsaya da ita gaban Allah. Jikin shi, wayanda suke jin gulman kowa ya watse. Aka watse. Na ce mata na yafe masa. Na yafe masa. Idan haka ne halinsa, Allah ya shirye shi ya ganar da shi. Wallahi na yafe masa. Kai ni duk wanda ya zage ni a baya ma na faɗa na sake na, wallahi na yafe masa. Don ni ma ina son Allah ya yafe ni. Wallahi ina son gama da duniya lafiya, ni ina son Allah ya yafe ni. Yau da ba dalilin da Allah ya ɗora mun wannan ba, waye ma zai ganni? Saboda haka Allah ne ya ɗora mun, dole in zama mai haƙuri da juriya. Duk abin da za a faɗa, sun faɗa ne, amma Allah ya shirye su ya ganar da su. Wannan shine mu riƙa display, muna kwatanta halayyar mu na gaske, mutane su sani haushi ba zai kai ki ko ina ba. Kishiya ta miki abu, ki yafe mata. Muna ganewa? Makota sun miki, ki yafe. A makaranta an miki, ki yafe. Wallahi za ki samu zuciya, zuciya nagartaccen zuciya wajen bacci da mu'amala. Mun ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin ya shigo masallaci, so uku yana kiransa dan aljanna. So uku yana kiransa dan aljanna. Shi wannan sahabin ya gan shi, bai dai san yana wani abu ba. Ya bi shi gidansa, ya zo kaman bakonta. Daren farko ya ga fa ya shanta yayi baccin shi, bai ga yana kiyamul laili ba. Washe gari fa ana cin breakfast da safe ya ga yana haɓaka shi ma. Bai ga yana azumi ba. Kwana uku fa bai gane ba fa. Sai ya ce kai, wannan mutum a so uku bana kiran shi dan aljanna. Sai ya ce masa gashi gashi abin da ya kawo. Sai ya ce to ni ne aka kira dan aljanna? Ya ce so uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran ka dan aljanna on different occasion. Sai ya ce masa to ban sani ba dai, amma ni dai na san ina da wani irin halayya, ba na kwana da wani a zuciya na.
Baya kwana da wani a zuci, ba fa kiyamul laili yake ba, ba azumin nafilfili yake ba, amma baya kwana da wani a zuciyarsa. Ke wallahi sai na rama, sai na rama. Kina tunanin yadda zaki rama, ki gulmanta a wannan, ki gulmanta a wannan, kin zama gulmanta kowa, kin gama gulmanta. Duk inda kika leka ki gulmanta, kin gulmanta, an zana tas, kin gama gulmanta. Eh, ki hana zuciya sakar, ki hana bacci kanki bacci, ki hana kanki nutsuwa. Wannan shine.